Saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa likitoci a Indiya sun shiga yajin aikin gama gari a ci gaba da nuna fushin da ake yi kan fyaɗe da kisan da aka yi wa wata matashiyar likita. Indonesia na gudanar da bikin ranar samun 'yancin kan ƙasar a sabon birnin da ƙasar ke ginawa. A Najeriya, hukumomin jami'ar Maiduguri sun yi ƙarin bayani kan sace mutum 20, ciki har da wasu ɗaliban jami'ar.
Tabbaci dai kawai da za mu bayar shine lallai akwai bayanai da ke nuna cewa akwai ɗaliban mu a ciki. Mun tuntuɓi su jami'an tsaro kuma sun tabbatar da cewa suna kan bincike.
To, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi gargaɗi ga al'umma bayan rahotannin yawaitar kisan mutane da ta ce tana yawan samu a jihar.
Za ka ga daga faɗa sai ka ga an caka mutum wuƙa ko kuma a tsinci gawa ta mutum ruwa ya cinye shi. Waɗannan abubuwa yana kaiwa ga ana rasa rayuka, yana sa al'umma cikin damuwa ganin yadda suna rasa mutanensu.
To, muna kuma ɗauke da filin gane mini hanya a cikin shirin, amma da farko zan fara da labaran duniya. Likitoci a Indiya sun fara yajin aikin gama gari a ci gaba da nuna fushin da ake yi kan fyaɗe da kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin abokiyar aikinsu a wani asibitin Kolkata a makon jiya. Ƙungiyar likitocin Indiya ta ce lokaci ne da ya kamata hukumomi su ɗauki matakai na tabbatar da tsaron lafiyar su a asibitoci.
The 24-hour strike will see all non-emergency hospital services
Wakiliyar BBC ta ce ayyukan asibitocin da ba na gaggawa ba za su kasance a rufe a faɗin ƙasar ranar Asabar. An shafe kwanaki mata na zanga-zanga tun bayan da aka tsinci gawar wata matashiyar likita a makon da ya gabata. An kama mutum guda tare da tuhumarsa da aikata laifin, amma masu zanga-zangar sun ce matakin bai isa ba. 'Yan sanda a Brazil sun zargi tsohon ministan shari'ar ƙasar wanda ya yi aiki ƙarƙashin gwamnatin Jair Bolsonaro da hana magoya bayan 'yan adawa jefa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar shekaru 2 da suka gabata. An tuhumi Anderson Torres da haddasa rikici da shi da tsohon shugaban 'yan sanda da ke kula da manyan hanyoyin ƙasar. A lokacin zaɓen, 'yan sanda sun toshe hanyoyi a arewa maso gabashi, yankin da Luiz Inacio Lula da Silva, wanda ya lashe zaɓen, ke da farin jini. Dukkaninsu dai an tasa su zuwa gidan yari a bara kan laifin hannunsu a rikici bayan zaɓe, inda masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen suka kai wa kotun koli hari da fadar shugaban ƙasa da kuma ginin majalisa. Indonesia na gudanar da bikin ranar samun 'yancin kan ƙasar a Nusantara, sabon birnin da ƙasar ke ginawa a dajin Borneo da zai zama sabon babban birnin ƙasar. Shugaba mai barin gado Joko Widodo da kuma wanda ya gaje shi ne Prabowo Subianto ke jagorantar bikin. Aikin gina Nusantara dai wanda Mr. Widodo ya kaddamar ana sa ran zai laƙume sama da dala biliyan 30 nan da shekara 20 da ake fatan kammalawa. Yana son sauya babban birnin ƙasar daga Jakarta mai yawan mutane fiye da miliyan 10 wanda sannu a hankali teku ke mamayewa. Sai dai rashin masu zuba jari na ƙasashen waje na jefa shakku kan manufar Nusantara. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Mambobin ƙasashen Amurka da ke taro a birnin Washington sun amince da wani kuduri da ke yin kira ga Venezuela ta wallafa cikakken sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙarshen Yuli. Hukumar zaɓen Venezuela ta ayyana Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen wa'adi na uku na shekaru 6. Amma kuma ta ƙi yin bayani dalla-dalla game da sakamakon zaɓen, wanda 'yan adawa suka ce zai tabbatar da ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ne ya lashe. Jagorar adawar ƙasar Maria Corina Machado ta yi kira ga magoya bayansu da su fito zanga-zanga ranar Asabar. Ta ce za ta shiga zanga-zangar a Caracas, babban birnin ƙasar. Shugaba Biden ya ce an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Zai tura sakataren harkokin wajensa Antony Blinken zuwa Gabas ta Tsakiya bayan tattaunawar kwanaki 2 tsakanin jami'an Isra'ila da masu shiga tsakani na Amurka da Masar da kuma Qatar. Hamas dai bata shiga tattaunawar ba, yayin da take zargin Isra'ila da sauya bukatunta.
Antony Blinken's trip had already been postponed once and has hung in the
Wakilin BBC ya ce a baya an ɗage tafiyar Antony Blinken yayin da Amurka ke sa ido kan ko Iran za ta kai wa Isra'ila hari. Mr. Biden dai ya yi gargaɗi ga ɓangarorin biyu na kaucewa yin wani abin da zai kawo cikas ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, babbar ƙungiyar likitocin Indiya ta yi kira da a janye ayyukan da ba na agajin gaggawa ba a duk faɗin ƙasar a yau Asabar, domin nuna rashin amincewa da fyaɗe da kisan da aka yi wa wata likita da ke neman ƙwarewa a wani asibiti da ke Kolkata a makon jiya. Al'amarin dai ya sa dubban likitoci a biranen Indiya sun shafe kwanaki suna zanga-zanga a kan tituna, suna kira da a yi adalci. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar likitoci ta ƙasar Indiya ta fitar, ta ce lokaci yayi da hukumomi za su tashi tsaye wajen ɗaukar matakan tabbatar da tsaron lafiyar likitoci a cikin asibitoci da kuma jami'o'i. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka tsinci gawar wata likita mai shekara 31 a kwalejin RG Kar. Tana hutawa ne a cikin wani ɗakin taro bayan ta shafe tsawon sa'o'i 36 tana aiki. Duk da cewa an kama wani mutum da ake tuhuma da hannu a kisan, sai dai masu zanga-zanga sun ce ya kamata mahukuntan ƙasar su ɗauki mataki fiye da haka. Fashin da aka yi ta nunawa kan gazawar mahukuntan ƙasar wajen ɗaukan ƙwararan matakai domin daƙile matsalar cin zarafin mata ya sa likitoci mata da ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin mata yin zanga-zanga a ɗaukacin ƙasar. Ga dai abin da wasu mata ke cewa akan dalilan da suka sa suka yanke shawarar shiga yajin aiki.
We want all healthcare professionals to be protected.
Wannan likitar cewa take, muna sa a ɗauki matakan tabbatar da tsaron lafiyar ma'aikatan jinya.
Anyone can assault us and we can't do anything about it.
Ba ma iya ɗaukar mataki idan aka samu wani da ya ci zarafinmu.
We don't feel safe, very scared right now because many of the times we are on night duties. We work around the clock.
Ita ma wannan likitar cewa take, ba ma da kwanciyar hankali, muna cikin zulumi matuƙa a yanzu.
We give 36 hours duty at like 36 hour duty shifts are there for us. So if this thing happened inside the hospital, that is like a second home to us.
Saboda a lokuta da dama aikin dare muke yi, kuma muna aiki ne ba dare ba rana.
Where are we safe now? 36 hour duty shifts are there for us.
Muna aiki na tsawon sa'o'i 36. A don haka idan aka samu matsala irin wannan a cikin asibiti, wanda ya zama kamar gida na biyu a gare mu, shin a ina za mu iya aiki cikin kwanciyar hankali a yanzu?
So if this thing happened inside the hospital, that is like a second home to us. Where are we safe now?
Kisan da aka yi wa likitar ya tayar da hankalin al'ummar ƙasar, musamman tun bayan fyaɗen da aka yi wata ɗaliba mai shekara 23 a cikin wata motar bus a shekarar 2012, wanda ya haifar da zanga-zanga irin wannan da kuma fushin jama'a. Sai dai masu fafutuka sun ce sauyin da aka samu ba wani abin a zo a gani ba ne tun bayan wannan lokaci.
Rahoton Raliya Zubairu. To a Najeriya, hukumomin jami'ar Maiduguri a jihar Borno sun yi ƙarin bayani kan rahotannin sace mutum 20, ciki har da wasu ɗaliban jami'ar da aka yi a jihar Benue. Ɗaliban dai na kan hanyar su ta zuwa jihar Enugu ne domin halartar ta. Ga rahoton Zubairu.
Ɗaliban sun fito ne daga jami'ar Maiduguri da kuma jami'ar Jos, inda suke kan hanyar zuwa halartar taron. Kawo yanzu ba a kai ga gane ko su wane ne ba suka yi garkuwa da su. Na samu jin ta bakin ɓangaren jami'ar Maiduguri, inda jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar, Farfesa Danjuma Gambo, ya tabbatar min da cewa akwai kimanin ɗaliban jami'ar takwas da ke cikin waɗanda aka yi garkuwa da sun.
Lallai mun samu tabbacin cewa akwai wasu daga cikin ɗalibanmu masu koyon karatun likitanci suka kama hanya suka yi tafiya haka. Labari ya zo mana, mu ma dai kamar yadda aka saba mun tuntuɓi su jami'an tsaro kuma sun tabbatar da cewa suna kan bincike. Yadda dai labari ya zo mana, za su kai dai kamar mutum takwas haka.
An ci ɗaliban nan kamar ba daga jami'ar Maiduguri ba ne kawai ko?
A'a, ba mu da tabbacin ɗalibai ko akwai ɗaliban wasu jami'o'i a ciki. A tabbaci dai kawai da za mu bayar shine lallai akwai bayanai da ke nuna cewa akwai ɗaliban mu a ciki. Domin ba za mu iya cewa akwai ɗaliban wasu jami'o'i a ciki ba gaskiya.
To kawai yanzu kamar waɗanda suka yi garkuwa da su sun kai ga tuntuɓar hukumomin jami'ar ko kuma iyayen su waɗannan ɗaliban?
A'a, mu dai a gaskiya abin da dai muka sani shine a wayannan ɗalibai sun fita suna kan hanyar tafiya aka ce an kama su ba a gansu ba. To amma dai har da zuwa yanzu babu wani ƙarin bayani. Muna jiran su jami'an tsaro ne su gaya mana me ake ciki.
Kazalika rundunar 'yan sandan jihar Benue inda lamarin ya faru ta tabbatar min da hakan, inda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Catherine Anene ta shaida min cewa yanzu haka an baza jami'an tsaro domin bin san waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban. Garkuwa da mutane dai na ci gaba da karuwa a jihar Benue, lamarin da ke ƙara jefa jama'a cikin fargaba. Kuwa watan Mayun wannan shekara ma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai mata biyu na jami'ar koyon aikin noma da ke Makurdi. Haka ma a watan Yulin wannan shekarar 'yan bindiga sun yi garkuwa da ma'aikatan kwalejin kimiyya ta Bokolo, inda suka nemi naira miliyan 70 a matsayin kuɗin fansa. Matsalolin hare-hare da garkuwa da mutane na faruwa ne a daidai lokacin da mahukunta ke ci gaba da cewa suna yaƙi da ayyukan ta'addanci a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To can a Kano kuma rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce bayan ƙorafe-ƙorafen ayyukan kisan kai da dama da ta samu, ta shawarci al'ummar jihar su riƙa yin kafa-kafa a al'amuransu na yau da kullum. Rundunar ta ce a baya-bayan nan an samu ƙaruwar aikata kisan kai yayin faɗace-faɗacen daba ta hanyar amfani da wuƙa da kuma jefa mutane a cikin ruwa. Abin da ya sa ta umarci jama'a su ƙara sanya ido da kuma sanar da hukuma mafi kusa a duk lokacin da suka ga wani al'amari da ba su amince da shi ba. Daga Kano ga rahoton Zahraddeen Lawan.
Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar, ta ce ta yi nazari akan ƙorafe-ƙorafen da ake samu na kisan kai, wanda daga zarar ana faɗa sai kawai wani ya caka wani wuƙa, da kuma tsintar gawa a cikin ruwa a wasu wurare. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske.
Wanda mafi yawancinsu zaka ga daga faɗa sai ka ga an caka mutum wuƙa ko kuma a tsinci gawa ta mutum, wato ruwa ya cinye shi. Waɗannan abubuwa yana kaiwa ga ana rasa rayuka, sannan kuma yana sa al'umma cikin damuwa ganin yadda suna rasa mutanensu. Wannan runduna ta 'yan sanda reshen jihar Kano ta yi duba da wannan abubuwa, sannan kuma tana jan hankalin al'umma akan cewa sai fa an ƙara sa ido, musamman akan 'ya'ya ƙananan yara da matasa, da kuma nusantar da su wato irin waɗannan matsaloli domin ganin cewa an kare an kiyaye faruwar waɗannan abubuwa. A saboda haka muna jan hankalin al'umma akan abubuwa kamar haka: A guji duk wani abu da zai sa ka faɗa da wani ko haɗa jiki da shi, ko kuma abin da zai kai ga ana rikici, ana rigima, wanda zai kai ga wato ana yin faɗa.
SP Abdullahi ya ƙara da cewa suna jan hankalin al'umma su guji ɗaukar makami kowane iri, walau tsirararsa ko a jiki ana yawo da shi.
Kamar wuƙaƙe, fasasshiyar kwalba, gora da ƙarafuna da sauransu, wanda hakan zai iya haifarwa da in ba kai zuciya nesa ba sai a yi amfani da su. Sannan kuma a kula da wuraren da ake zama, duk inda aka ga wani alamun makami to a ɗauke shi daga wurin don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman matafiya da kuma wanda suke motsi a cikin gari daidai lokacin da ake ruwa, a guji cewa za a shiga cikin ruwa a wuce ko a ga ruwa mai yawa a ce lalle sai an ɗauki abin hawa ko an tsallaka da kafa don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma, duk wurin da aka san cewa akwai ambaliyar ruwa to a yi ƙoƙari a guji waɗannan wuraren, sannan kuma a guji tsallaka titi ko hanyoyin ruwa daidai lokacin da ake ruwa ko kuma lokacin da ba a ruwa da ruwa a gurin ba a san zurfin ruwan ba, don wato gudun faruwar irin waɗannan rashe-rashe da ake samu. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ƙudiri niyya na ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Waɗannan wurare da ake samun waɗannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin ci gaba da faɗaɗa sintiri da kuma ganawa da al'ummar waɗannan yankuna domin kare faruwar irin waɗannan abubuwa.
Kazalika SP Kiyawa ya ce kwamishinan 'yan sandan Kano CP Salman Dogo Garba ya roƙi duk wanda yake da bayanin faruwar irin waɗannan abubuwa na faɗace-faɗacen da ke kaiwa ga kisan kai da ya sanar da ofishin 'yan sanda mafi kusa don a gaggawar ɗaukar mataki ta yadda za a kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To an tura wata tawagar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro zuwa garin Kodomon na jihar Adamawa bayan ɓarkewar wani sabon rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya haddasa hasarar rayuka.
To ayyukan din dai shine su tabbata sun daƙile wannan fitinan din da ta tashi, dama fitinan din tsakanin makiyaya ne da kuma manoma. Sannan kuma hakan din a tabbata dai an hana shi daga yaɗuwa zuwa wasu ɓangare. Sannan na biyu, su gudanar da bincike, su tabbata kuma duk wanda yake da hannu an cika hannu da shi.
To sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogonmu na cewa ne ƙarfe wato 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Auwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun a farko kun ji likitoci a Indiya sun shiga yajin aikin gama gari a ci gaba da nuna fushin da ake yi kan fyaɗe da kisan da aka yi wa wata matashiyar likita. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mini hanya. To gwamnatin Najeriya ta ce tana ci gaba da aikin gina rukunin gidaje da birane a sassan ƙasar don bunƙasa samar da matsugunai da kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Wani abu daga cikin alƙawuran zaɓe na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wasu alƙaluma da hukumomin Najeriya suka fitar a bara sun nuna cewa ƙasar na fama da giɓin gidaje har miliyan 28, kuma ana buƙatar ƙiyasin naira tiriliyan 21 don samar da su. Ministan gidaje na ƙasar ya ce aikin na gudana cikin rukuni biyu, inda a wasu jihohi gwamnatin za ta gina rukunin gidaje, a wasu kuma za ta samar da birane ne da haɗin gwiwar 'yan kasuwa. Yayin zantawa da abokiyar aiki na Rabi'atu Kabir Runka, ministan gidajen Najeriya Ahmed Musa Ɗangiwa ya ce tuni shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da baiwa ma'aikatarsa naira biliyan 100 don ci gaba da ayyukan.
To alhamdulahi, kamar yadda kika faɗa kwanan baya, bayan naɗa mu ministoci, kowane minista yana da nashi tsarin da zai zanna ya yi kuma na yadda zai tafiyar da ministry ɗin shi. To haka ne wannan tsare-tsare na Renewed Hope Cities and Estates, wanda na ɗauki wannan tsari na je na samu shugaban ƙasa na gabatar mashi da shi. Da na gabatar mai ya ji daɗi kuma ya aminta da abin da muka yi. Na kuma gaya mashi budget in muka ce mai relying kan budget ɗin da za a yi sai 2024, to babu inda za mu je. Amma ina roƙon shi arziki ya saka mana wasu kuɗi cikin supplementary budget na 2023 da za a yi a lokacin. Sannan muna duka wata ɗaya da hawa, ya bani dama yadda zai zamanto mun samu kuɗin da za mu fara wannan tsare-tsare. Nan take kuma ya ba da dama cewa zai sa a sa mana biliyan 100 a cikin budget na 2023 cikin 'yan makonni yadda za ni fara wannan tsare-tsaren nawa na gidaje. Tsare-tsaren shine akwai Renewed Hope Cities da kuma Renewed Hope Estates. Abin da ake nufi da su abu ne guda biyu. Shi city shine gidaje da za a yi a wurare guda bakwai. Ɗaya a Abuja, sannan kowane geopolitical zone za a yi musu nasu rukunin gidajen ɗaya-ɗaya a manyan birane guda shidda na waɗannan na Najeriya gaba ɗaya.
Waɗanne kenan?
A North West, wato arewa maso yamma, muna tunanin za mu ɗauki Kano. A North East muka ɗauki Maiduguri. A North Central muka ɗauki Nasarawa. A South South muka ɗauki Port Harcourt. South East muka ɗauki Enugu. South West kuma muka ɗauki Lagos. Sannan sai ita kuma Abuja. Nan ne za mu yi cities, waɗanda cities su ne block of flats ne, gidajen sama ne masu rukunin gidaje hawa huɗu na block of flat na 2 da 3 bedroom har da ma 1 bedroom. Sannan terraces su ma masu 2 and 3 bedrooms. Sannan duplexes, wato gidaje na tsaye ɗin nan na gidan sama, su ma za a yi musu. Dalili kuwa a wannan birane akwai cunkoson mutane da yawan mutane waɗanda sun fi buƙatar yawan gidajen su saya. Kuma na biyu, baya ga suna da kuɗin da za su iya hidda kuɗi su saya ko da gidajen za su wuce misalin masu ƙaramin kuɗi. Sannan na ce mashi sauran jihohi guda 30 su kuma za mu yi musu gidaje ne Renewed Hope Estates. Estates su ne bungalow masu gida masu hawa ɗaya na ɗaki ɗaya da ɗaki biyu da ɗaki uku. Kuma za a gina su ne masu sauƙin kuɗi yanda talaka ma zai iya samu ya saya.
Kamar nawa ne waɗannan gidajen?
Mun ce a kowane estate ɗin nan, a lissafin da muka kai mashi, mun ce muna son mai guda 500 kowace jiha guda 30. Kin ga 30 so 500 ya zama 15,000. Sannan muka ce estates ɗin nan za mu ɗauke su aƙalla 1,000. Wani wuri za a iya samun 2,000, wani wuri 3,000. Ya danganta da girman filin da aka ba mu da kuma ganin cewa mutane za su iya sayen su har su ƙare. So da muka fara da Abuja mun ɗauki ma 3,112.
Gidaje dubu uku da
Da 112. Su ne wanda shugaban ƙasa ya je ya ƙaddamar. Waɗannan cities ɗin ba gwamnati za ta gina su ba da kuɗinsu. Amma za mu kira masu hannun jari ne su zo su gina tare da mu, mu taimaka musu.
Kamar wasu kamfanoni kenan?
Kamfanoni waɗanda suna iya, mu za mu taimaka musu su je su samo bashi a banki ko a wasu wuraren da akan ba da bashin gine-gine, su zo su zuba kuɗin su gina gidajen. In sun gina sannan a saida ma 'yan Najeriya waɗannan gidaje.
Su kuma estate da muka yi tunanin za mu guda 500 biyar kowace jiha a sauran jihohi 30, 500 muka niyya za a gina su masu sauƙin kuɗi. Wannan so muke amfani da budget ɗin ƙasa sai a gina. To ganin an bani biliyan 100, sai National Assembly suka ce gaskiya biliyan 50 mu raba ta mai slum upgrade da urban renewal, wato yan abubuwan da ke haɓaka slums, wato a ɗan yi gyara irin kwatoci da tituna da wasu abubuwa da waɗanda aka yi a garuruwa, a yadda biliyan 50 a yi da su, biliyan 50 ko in riƙe in yi wa'annan gidajen da su. So ganin haka sai na ga ya kamata in raba kuɗin nan in ga nawa za su iya mani. Shi na ɗauki jihohi 12 na wanda zan yi wa'annan estates ɗin. Kowane geopolitical zone muka ɗauki kowane ɓangare na ƙasa guda shidda ɗin nan, na ɗauki jihohi biyu muka ba su. Sai muka ga ba za mu iya ma 500 ba, sai muka maida su 250 as phase one. In Allah ya sa an samu kuɗi nan gaba, sai a cika musu 50 ɗin, sannan sauran jihohi ma a haɗa musu. Wannan shi ne muka.
Minista, akwai zargin cewa idan aka kammala aikin talakawa ba za su ci gajiyarsa ba, yawanci 'yan siyasa na APC ma su ake ganin kamar za su samu galibin waɗannan gidaje.
To wannan dai zargi ne, domin in kika lura gidajen da muka giggina, mun ɗauki jihohin da ma ba na APC ba, mun ɗauki 'yan Labour Party, mun ɗauki 'yan PDP a Delta da Akwa Ibom, su ne muka ɗauka South South. South West mun ɗauki Oyo da Osun, dukkan su ba 'yan APC ba ne. Nan arewa mun ɗauki Kano ma, mun ɗauki Sokoto da Katsina.
Eh, ana maganar mutanen da za a raba ma gidajen ko kuma mutanen da za su iya samun gidajen, ba gwamnatocin jihohin ba.
Mutanen da za su sami gidaje, ta hanyar da ake yin gidaje shine in an gina gidaje, sadda ma ake gina su, yanzu mun buɗe wani portal, Renewed Hope portal, na sai da gidajen ne. An ba kowa tsarin da zai zamanto za ka samu dama ka saya. In ma baka da kuɗin saye, mun ce za mortgage bank na nan za ta iya baka bashi ka saya. Akwai tsarin da aka yi na cewa in kana son ka saya outrightly, kana da kuɗi a ƙasa, lakadan za ka mika a baka gida. In baka da su kuma za a iya maka installmental, ka biya sau huɗu ko sau shidda, yanda za ka biya cikin shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi. In ma baka da kuɗin da za ka iya fidda wannan ka kasa gida shidda, to za a iya raba maka kuɗin nan ko da zuwa shekara ɗaya ne zuwa shekara 30 ka biya. Albashin ka ɗaya bisa uku za a rinka cirewa ana biyan wannan kuɗin gida. Mortgage bank za ta biya kuɗi, ta biya mu, ta sai maka, sannan ita ta rinka yi. So kin ga mortgage ne. Ya za ka shiga ko portal muka buɗe wadda tana yawo yanzu haka, an buɗe ta, an yi launching ɗinta, mun yi launching ɗinta. In ka shiga wannan portal ɗin za ta kai ka yawan kalar gidajen da ake yi da garuruwan da wannan gidaje suke. Ka zaɓi kalar wanda kake so, sannan ka zaɓi payment option, wato hanyar da ka buƙata. Ko ka za ka saya gaba ɗaya, ko installmental, ko za ka shiga mortgage, ko za ka samu rent to own, za ka zaɓa. Nan take offer za ta hito maka, sannan kai printing, kai downloading. Wanda in ka samu wannan, kin ga mutum ya samu gidan shi ba tare da ka san wani ba, ko ka je wajen wani, ko ka wata 'yan murya.
To amma wasu suna ganin cewa shi wannan bashin na mortgage akan sha wahala kafin a same shi.
To wannan tsarin dai da muka fito da shi, ba yanda za a samu wahala wajen samun shi. Abin da ake so daman cikin wannan portal ɗin, ka dai cika ƙa'idojin da ya dace ta yadda zai zamanto za a abin na farko shine ina kake aiki, kana da sana'a? Eh, kana da sana'a. Menene albashinka? Kaza ne. Ɗaya bisa ukun albashinka sau shekarun da ya rage ka yarda da aiki za su iya sai ma wannan gidan. Da an tabbatar da wannan, nan take offer za ta hito maka cewa an baka wannan loan ɗin ta yadda za ka samu wannan gidaje.
To akwai zarge-zargen da ake na cewa za a gina gidaje mafi yawa ne a Lagos. An ce kamar 2,500, sannan 500 a kowace jiha kamar yadda kai bayani. Shin ya abin yake?
Wato wasu ne da yake son su wani zargi wanda baya da tushe. Tun farko na gaya miki akwai Renewed Hope Cities wanda za a yi su a jihohi guda shidda da Abuja, sun zama bakwai. Waɗannan kamar mun fara guda 3,100 a Abuja. Muna tunanin za mu ɗau Lagos, za mu ɗau Enugu, za mu ɗau Kano ita kanta. A yi mata waɗannan. Wannan 500 da aka yi a Kano cikin supplementary budget, ba cikin PPP ba ne ba wanda ake yi yanzu. Duk da an yi masa wannan 500 ɗin, akwai tsarin da aka yi na gidajen da kwanan nan shugaban ƙasa zai yi launching wannan, ko kuma in bai samu zuwa ba ni in je mai launching ɗin wa'annan gidaje tare da gwamna yadda muka yi.
Guda nawa?
Guda 2,000 aƙalla a Kano. A Lagos kuma 2,000 zuwa 500,000, ya danganta ga land ɗin da aka samu.
Kin san da cewa Lagos ba ta ma da ƙasan ma da za a yi wannan ginin. Ko yanzu mun samu inda muka samu filin nan can wajen gari ne, sai da ma aka yi cikon ruwa sannan aka samu wannan fili. So ya danganta ga land ɗin da aka samu da waɗanda suke buƙatar gidajen nan da kuma waɗanda suka fito suna son su investing, wato PPP ɗin su zo su yi. Dan mu gwamnati ba ita ke wa'annan gine-gine ba. Mu dai za mu taimaka musu ne cikin wannan tsari da aka yi na public private partnership, ta yanda masu hannun jari za su zo, mu kuma mu taimaka musu samu kuɗin da za su yi wannan gine-gine.
To me ya sanya ake samun misali a ce kamar na Lagos zai fi yawa ko kuma na Kano zai fi yawa ko na wani wuri zai fi yawa? Menene bambancin kamar Lagos da Kano?
Ba wani bambanci tsakanin Lagos da Kano. Mukan diba yawan mutanen da suke buƙatar wa'annan kalar gidajen a wannan gari. Ba ka zuwa Lagos ka je kai bungalows because ba za su anshe su ba saboda babu land ɗin da za ka yi da kai gidaje bungalow a Lagos a ƙasa, har gara ka yi gidajen sama inda za su ansa. Kuma yawan gidajen da za ka yi na sama sun fi yawa. Shi yasa yanzu muke tunanin tunda an yi wannan 500 ɗin a Kano na bungalows, to yanzu za mu zo kuma a yi gidaje aƙalla 2,000 masu story buildings, waɗanda ba gwamnati za ta sa kuɗinta ba, amma za ta taimaka ma duk wanda zai fito da hannun jari ya yi. Gwamnan Kano ya riga ya ba mu land kuma ya ba waɗannan waɗanda suka hito da hannun jari ɗinsu za su yi. Ita ma Lagos, gwamnan Lagos ya ba da land inda za a je a yi.
To idan muka koma siyasar jihar Katsina, ka yi takarar gwamna a 2023. Shin za ka sake neman kujera a 2027?
A'a, babu wannan.
Me yasa?
A'a, ba ta taso ba. Babu dalilin da zan sake neman wata gwamna bayan gwamnan da ke sama mu muka tashi muka taimaka kuma Allah ya taimake shi ya zama gwamna. Kuma aikin da yake ƙudurin da yake yi cikin ikon Allah yana yin shi yanda ya dace kuma bisa tsari. Kuma za mu ci gaba da taimaka mashi har ya dawo karo na biyu da yardar Allah.
To waɗansu na sukar gwamna Radda akan cewa yawan alƙawuran da yake ɗauka ba zai iya cikawa ba. Kai ka gamsu da kamun ludayin shi kawo yanzu?
Tabbas na gamsu da kalulu da shi. Domin duk sanda za ka yi wani tsari, ka yi tsari wanda zai zamanto tsari ne wanda za ka iya yi. Kuma tsarin da ya zamanto za ka iya kai shi ga gaci. Kuma duk tsarukan da ya ɗauko za ka ga cewa ya ɗauko su ne tsari ne wanda za su yi gaci. Dalili kuwa, kamin ya hau gwamnan nan sai da ya zanna ya tsara duk ayyukan da zai yi. Yana cin takarar gwamnan nan, yana cin takarar gwamnan ya kafa kwamitoci na agriculture na duk wani sakta da kika sani, wa'anda aka zaɓo ƙwararrun mutane da 'yan Katsina da wanda ba 'yan Katsina ba, aka zanna aka tsara mashi tsari wanda zai zamanto ya yi. Kuma ya zanna ya diba ya zaɓo na zaɓa sannan ya ci gaba da aikin shi.
Daga ƙarshe, akwai wani saƙo da kake da shi ga 'yan Najeriya a matsayinka na ministan gidaje?
'Yan Najeriya abin da nake so su sani shine su ƙara haƙuri da wannan gwamnatin. Tabbas hanyar gidaje ita ce hanyar da za ta jawo aiki ga al'umma. An ɗauki gidaje 12 an raba su gida gida biyu kowane geopolitical zone. Ina tabbatar muku kamun wannan gwamnati ta ƙare za a kammala jihohin nan guda 36, wanda yin gida ɗaya yana kawo aiki 25 a ko'ina aka yi shi. Su ci abinci kan shi tun daga kafinta da mason da mai electrician da mai kawo yashi da mai kawo tsakuwa da injiniya da architect da dukkan sai mutum 25 sun ci abinci a nan cikin wata 6. Kin ko ga aiki aka kawo ma al'umma, an kawo musu tattalin arziki, an taimaka musu. Wata factories ɗin ma wanda da ba su aiki, kawo wannan abin zai yi. Ya wuce ga masu hura-hura da masu ɗan wake da za su kawo talla a site da ake wannan ginin. So hanya ce ta jawo ma mutane aiki da kuma haɓaka tattalin arzikin ko'ina aka yi wannan gidaje.
Ministan gidajen Najeriya kenan Ahmed Musa Ɗangiwa. To yanzu ga wannan.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To Madalla, kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa, sai kuma Daniel Ocha da ya haɗa ne da ku. Da fatan za ku kasance da mu nan da minti 30 a shirin mu na hantsi. Ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama.